Ya ce don Allah, ma'aikacin gwamnati, soja ko ɗan sanda, idan kuka yi case da shi sai maka adalci, to sai ka ji daɗi, sai ka ɗau kuɗi ka bashi. To malam, wannan kuɗin halak ne ko haram? Haram ne. Wannan kuɗin shine kuɗin da ake bayarwa da ake ce mishi hadayal ummal. Tun lokacin da muke tafsirin Suratu Ali Imran mun yi bayani akan wannan cikin wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyamah. Kuma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani da ake ce masa Ibnul Lutbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi aikin gwamnati ya je ya karɓo zakka. Da ya je ya karɓi zakkan, sai mutanen suka ji daɗi irin wannan, sai suka masa kyauta. Da ya zo sai ya kawo da cikakken accountability, ya ce ga abin da aka bani na zakka, ya gama lissafin su. Wayannan fa sai ce wannan amun alheri ne. Bayan su mun gama ne sai suka ce mun ga wannan ne kuma nawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci akan wannan. Ya ce ya zan aiki mutum aikin gwamnati wanda zan biya shi akai, ya zo ya kawo kuma ya zo ya ce mini wannan kuma nasa ne, an basa kyauta. Me yasa mutum ba zai zauna a gidan ubansa ba ya gani ko za a kawo masa kyautan? Ha? Za a kawo? Me yasa aka kawo mishi? Saboda ofis din ne yayi. Haka wannan albarkar ofis din bai halatta ba. In dai akan dalilin ofis ɗinka ne aka baka. Wanda ya baka ba dalilin ofis ba, kamar abokinka wanda dama ya saba baka, ko da baka ofis ɗin zai baka, kamar danginka. Kun ga irin wannan, ko kana wurin ko baka wurin zai baka. Wannan duk abin da ya baka ka karɓa. Amma wanda ya baka saboda dalilin kayi aiki a ofis, ai za a biya ka albashi ne kenan za ka karɓa. Ina ce gwamnati dama za ta biya ka a ofis, kamar ɗan sandan da ka faɗa, ko soja ko alƙali ko lauyan gwamnati, ba gwamnati za ta biya shi ba? To kai kuma sai ka biya shi, albashi nawa kenan? To saboda haka bai halatta ba wannan. Me yasa wannan ya zama haramun? Ya zama haramun ne saboda corruption ne. Kun fahimta ko? Ko a ka'idojin aikin gwamnati ma namu na Najeriya, ai irin wannan kuɗin haramun ne, ba halal ba ne. Ba wai kawai don a musulunci ba ne. Ba a karɓa, corruption shine abin da ya sa hikima ce, saddu zari'a ne. Idan ka zo na maka shari'a, ko ni ɗan sanda na maka abu, amma official assignment ina ne, ko ni likita na duba maka yaro na gama, sai kawai abin sai maka daɗi, sai ka ɗauki kuɗi sai ka ban. Ku tsaya ku ji da kyau, aikin nawa dole ne in yi, dama shi yasa na zo wurin. Gobe sai ka dawo, sai kana layi da kai da wani wanda shi kuma bai ban kokobo ba. Tsakani da Allah, mawa zan fara yi? Ku gaya mun tsakaninku da Allah. Sannan da kuka zo sai wannan ya zo ya zauna, shi bai ban kokobo ba, sai ya kawo ɗansa shi ma, sai ina duba yaron yana shattuwa. Wannan kai kuma da ka ban 1,000 ranan, kai ma ka kawo ɗanka, wane ne wanda zan fi duba ɗan sosai? To saboda kar a ɓata tsarin aikin gwamnati, shi yasa ya zama haramun. Kuma ka san zuciya tana da kwaɗayin duk wanda ya mata ihsani. To wannan yana ɓata tsarin aikin gwamnati ne, shi yasa ko a gwamnati haramun ne. Gwamnatin Najeriya ma ta gano wannan, balle musulunci. Ai corruption ne, shi yasa ya zama haramun. Ko a gwamnatin Najeriya haramun ne haka. Mutum in yayi aiki official assignment, abin da ya halatta a musulunci shine mutum ya maka aikin da ba official duty sa ba ne. Kun fahimta? Dan sanda ne, ba a cikin official aikinsa ba, sai ka neme shi ya maka wani abu saboda profession da experience ɗinsa, amma ba don office ɗinsa ba, sai ya maka wannan, sai ka sallame shi, tunda wannan extra ne, ba a kan shi gwamnati take biyan, ba a kan wannan gwamnati take biyansa ba. Plumber ne yana aiki wa gwamnati, idan ya je ya yi aiki a inda duk aka tura shi, kar a ƙara masa ko kuma sai abin da gwamnati ta bashi. Amma in ya gama aikin shi sai wani ya kira shi sai ya je ya ƙara, wannan kuma fa sai a biya shi. Kun fahimci wannan da kyau? Haka mu malaman makaranta yanzu kaga ai ba zan je aji na gama koyar da yara kuma yara su zo su ce za su haɗa wani abu su bani ba. In na karɓi wannan ya zama corruption, ai haramun ne. Wani yaro na yi lecture ya ji daɗi kawai sai zai kawo wani abu ya ce zai ban, haramun ne in karɓa.
Tunda akan aiki na ne. Amma bayan mun gama na sallame su, sai ka zo ka same ni ka ce akwai tambaya, sai in ce to ka biya, in ba tambayan addini ba ne. Na addini shine muke yi kyauta.